A wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba, kullum nakan roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta da azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin game da kullum nake faɗa, shi amfanin ilimi aiki da shi. Aka yi ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi. Saɓanin aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum kyakkyawan tanadi. Malamai suna cewa kuma kar ilimin mutum ya ruɗe ka mutuƙar baya aiki. Ilimin mutum dai baya aiki, har gara ma jahili da shi. Wala yughurrannaka ilmul rajuli fal jahlu khairu minhu illam ya'muli. Kar wani ilimin mutum ya ruɗe ka, in dai baya aiki da shi, jahilci ma ya fi shi. Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, wancan zaman namu da muka yi a wancan satin, muna babi, mun je ƙarshen babi wanda malam ya mana babi akan lokutan sallah da sunayen waɗannan salloli guda biyar. Wancan satin mun taso daga inda malam yake cewa farkon lokacin sallar la'asar shine ƙarshen lokacin sallar azahar. Ƙarshen lokacin sallar la'asar kuma shine inuwar mutum ta zama misalinsa guda biyu, ma'ana ta ninka shi sau biyu. To idan aka kai haka, to lokacin sallar la'asar ya zo ƙarshe. Shine kuwa ba inda za a yi haka ku sai sanda rana ta yi irin fasfatsin nan, ta yi ja ta tafi za ta faɗi. To shine wannan lokacin ƙarshen lokacin sallar la'asar kenan. Bayan fa wannan duk an fitar da zilli nisfin nahari. Wani malai ya ce wani ƙaulin aka ce idan ka kalli rana da fuskarka, ka tsaya a tsaye ka dube ta, kai baka sunkuyi da ganin ka ba, baka kuma sunkuyar da kanka ba, ka ganta a idonka, to lallai lokacin sallar la'asar ya shigo. In kuma baka ganta da idonka ba, to lokaci bai shigo ba. In kuma ka tsaya ɗin ka duba, idonka baka yi ƙasa da shi ba, kanka ma baka yi ƙasa da shi ba, ranar ta sauka akan idonka, to lallai tabbatar shigar lokacin sallar la'asar yayi. Yace kuma abin da Imam Malik ya wassafa lokacin sallar la'asar da shi, ya ce lokacin sallar la'asar mutukar lokacin azahar ya kai ƙarshe, to daga nan duk lokacin sallar la'asar ne, inji Imam Malik, mutukar dai rana ba ta yi jajajajen nan za ta faɗi ba, duk lokaci ne na sallar la'asar. Ma'ana abin da Imam yake nufi a nan, ma'ana duk lokaci ne na ada'i, ba lokaci ne na ƙaba'i ba. Kamar yadda na faɗa mana tun a farkon babi, lokaci iri-iri ne. Lokacin kansa akwai na ada'i, akwai na ƙaba'i. Na ada'in ma akwai muhtari, akwai daruri, ko kamar yadda duk na faɗa mana a farkon lokaci. Malam ya ce kuma farkon lokacin sallar magariba shine wanda sallar magariba ita ce ake ce mata sallar mahalarci, ma'ana sallar mai zaman gida. Yana nufin mutum matafiyi ba zai yi mata ƙasaru ba, shi sa ake ambatanta da sallar zaman gida. Yadda mutum zai sallar magariba raka'a uku a gida, to ko a halin tafiya ma haka raka'a uku nan zai yi, ita ba a yi mata ƙasaru. Shi sa ake ce mata salatul hadiri. Yace to lokacinta faɗuwar rana, da rana ta faɗi kawai sallar magariba ta yi. Yace kuma faɗuwar rana in ta ɓuya a wato shamaki, rana ta faɗi, to sallah ta wajaba, ba a jinkirta sallar magariba daga barin wannan lokacin, kuma ba ta da wani lokaci sai wannan guda ɗaya, ba a jinkirta ta daga barin sa. Ita sallar magariba lokacin ta ɗaya ne. Yace lokacin sallar atima kuma, wanda ita ce sallar isha, ita ce wanda ya ce amma wannan sunan a ce mata salatul isha'i ya fi gare ta da a ce mata salatul atmati. Amma duk ne mana bayani wancan satin meye bambanci, meye kuma saɓanin da aka yi, me yasa kuma aka fi shari'a ta fi so a kira ta da sallar isha, meye kuma hukuncin wanda ya kira ta da sallar atima. Duk na yi bayani wancan satin. Shi ce lokacin sallar isha ɗin nan shine ya ce ɓuyan shafaki. Yace meye shafaki? Shine wani jaja jaja wanda yake wanzuwa a mafaɗar rana, wanda yake yana bayan wato wanjin wato hasken ƙyalƙyalin rana. Rana ta faɗi, to akwai wani wanjinta da yake binta can, za a gan shi jajan nan yana nan a yamma, baya ɓuya sai can bayan an yi magariba. To idan wannan jajajajen ya ɓuya, ya zamana a magariba bayan faɗar rana ba komai, ba wani yar'ani yar'ani, ba wani jajajaja, kawai sai fari tas. To ya ce to wannan lokacin sallar isha ya wajaba, isha ta shiga kenan. Yace kuma ba a duba da wani farfar da yake mafaɗar rana bayan dai jan nan ya ɓuya da wannan yar'anin, to kakka damu da wannan farfarin nan, wannan ba shafaki ba ne, shafaki in ya riga ya ɓuya lokacin sallar isha ya shiga. Yace wannan shine lokacin ta har zuwa wato kashi ɗaya daga cikin kashi uku na dare. Ka kasa dare kashi uku, to in ka ɗau kashi ɗaya ƙarshen wannan lokacin, to zuwa wannan har shine duk lokacin sallar isha ne ga wanda yake nufin ya jinkirta ta saboda wani shuguli ko kuma wani uzuri. Yace amma a yi gaggawa da ita shi yafi. Amma ba laifi kuma ya ce masallatai, ma'abota masallatai su jinkirta sallar isha kaɗan saboda taruwan mutane, kuma ya zama an karhanta, an ƙi mutum ya bacci kafin ya sallar isha, kamar yadda aka ƙi mutum ya zauna ina zaman hira kuma bayan sallar isha.
Bare zauna wani zaman hira, Allahumma sai dai a zaman nan da za a yi wani abu na wani shuguli ne, shugulin nan da shari'a ta yadda da shi, ko mutum ya bako ya zauna yana mai hira, wanda ke hirar bako da kai wa bako hirar dare, wannan sunna ne. Ko kuma mutum a zauna ana tattauna, ko a zauna a yi karatu na ilimi ko wani abu. In dai ba wannan ba, wani abu za a yi na duniya za a yi, to shari'a ta ki bayan sallar isha a zauna a yi wata hira. To a nan muka tsaya karatunmu da muka yi wancan satin, mun gama wannan babin kenan. Abinda dan bayanin da zan yi a ƙarshe, yan uwa, shine mu kula da wannan babi wannan da muka wuce shi nan, ya gama muka wuce shi, yana da muhimmanci sosai, saboda lokacin sallah, wato Allah subhanahu wataala yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. An sa sallah an mata lokaci, kowace sallah da lokacin ta. To gaskiya yana da kyau a kula da lokacin sallah, domin sallah ita ce ginshiƙin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ina yawan faɗa mana wannan irin mazaunin namu, as-salatu imaduddin, wa man aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha faqad taraka din, ko wa man hadamaha faqad hadama din. To in fa mutum bai kula da lokacin sallah yayi ta a lokacin da Allah ya ce yayi ba, to ya bar sallah. To in ya bar sallah kuma duk abin da yi bai ba. To shi sa ya kamata a kula, yan uwa, a ɗan taƙaice a dunkule. In muka kula wancan babin, mala ya gaya mana sallolin nan guda biyar, tun daga sallar asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. Ya gaya mana sunayen su, wannan an san sunayen su, ya gaya mana lokacin gone. In muka kula da karatun gaba ɗaya, sallah gaba ɗayanta ana so a gaggauta sallah a yi ta a farkon lokaci, amma banda sallah biyu, banda sallah azhar, banda sallar isha. Sallar azhar ana so a jinkirta ta, kamar bayanan da ya gabata duk ne mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikin sa ya nuna cewa ana so a jinkirta sallar azhar. Ya faɗa, a faɗa, a faɗa kuma da aikace, annabi duk ya jinkirta sallar azhar. Ya faɗa cewar a jinkirta sallar azhar saboda in lokacin zafi yayi, saboda hucin zafin nan yana daga hucin jahannama. Yawa, haka manzo Allah ya faɗa. To wasu malamai suka ce cewar to manzo Allah da ya ce a jinkirta sallar azhar saboda hucin zafin nan yana daga hucin jahannama, suka ce to ashe a lokacin zafi za a jinkirta sallar azhar. Malamai akwai wanda suka taba haka kaɗan, mafi yawan malamai jumhur malamai suka ce a'a, ai aikin manzo Allah ya nuna cewa a kowane lokaci ma za a jinkirta sallar azhar, saboda manzo Allah yana jinkirta sallar azhar a kowane lokaci, ba sai lokacin zafi ba. To kun mun ji wannan. Abu na biyu shine cewar sallah bin da nace ana so a jinkirta ta shine kuma sallar isha. Sallar isha ma ana son jinkirta ta, ana tura ta, wanda hadisai sun nuna haka da yawa. Duk da dai a Bulugul Maram duk mun wuce wannan karatukan na lokutan sallah, mun yi su duk a hadisance, duk mun ji yadda manzo Allah yake jinkirta sallar azhar da kuma yadda yake jinkirta sallar isha. Wata ran ma manzo Allah ya daɗe, kamar yadda na faɗa mana wancan satin, bai fito ba, an kiran sallar isha bai fito ba, har sahabbai sun fara bacci, wasu ma har ana jin munsharun su. Sannan manzo Allah ya fito ya ce wallahi wannan shine lokacin ta, da ba dan kan matsanta al'umma ta ba, da kar ba dan kan matsa al'umma ta ba, to daman da ba za a yi sallar isha ba sai wannan lokacin. Ya fito ne a can ƙarshen sulusun farko na dare. Kamar yanzu misali a ce 8 ne sallar isha, to manzo Allah ya jinkita bai fito sai can wajen ƙarfe 10:30. Kaga ya tura ta sosai, ya tura ta. Ashe sallah biyu ana so a tura su, duk da sallah ana so a yi ta a farkon lokaci, amma banda sallah biyu, sallah azhar da sallar isha. Kuma wani abun ibtila'i daga Allah, ko in ce abun takaici da mu wannan area tamu mutane aka suka dora kan, sai ga wayannan sallolin guda biyu da ake so a jinkirta su, mu kuma yanzu an fi so a gaggauta su. Din yanzu muna cikin wani yanayi, shi sa ma nake tsaya nake ƙara irin wannan bayanin. An fi so a jinkirta, ba sallar da ake yawan a yi ta da gaggawa kamar mutane kai ka ce wani kaya ne akan suna so aje irin sallah azhar da sallar isha, kuma su ne manzo Allah ya ce a jinkirta su. Yana da kyau yan uwa a dinga kula, saboda sallah in ta tsaya wa mutum to addinin sa ya tsaya. In sallah ba ta tsaya ba, ba abin da ya tsaya. Eh, kuma inna manzo Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wannan ayar ya hafizu yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ko wala zikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha da munkari. To fa sallah ba za ta hana ka alfasha da munkari ba sai ka tsere ta daidai, sai ka yi ta a lokacin da Allah ya ce ka yi ta, sai kuma ka yi ta daidai yadda Allah ya ce ka yi ta. To haka ashe sallah ita yafi kamata a kula da ita. Kamar yadda sayyidina Umaru wata ran aka ce yana halifa ya aika wani gwamnansa da ya sa a wani ƙasa, yake cewa ya lamarin sallar mutanen garinka? Yace saboda idan sallah ta gyaru to komai ma ya gyaru. Ka bani labarin sallah in ta gyaru to ba wani ma damuwa, ba zan ma binkita komai ba. Idan sallah ta gyaru komai ya gyaru, in sallah ko bata gyaru ba to ba abin da ya gyaru. To idan mutum bai tsaye da sallah ba to shi mahallin ya komai ne, duk wani ma sabo zai iya yin sa in dai bai tsaye da sallah ba. Amma in sallah ta tsaya sosai to sabo sanda zai fita daga cikin sa ma ya bashi bai sani ba. Kamar yadda suna faɗan kisar hikaya ta wani mutum da ya nemi wata mata, ina ta afu a zuciyarsa, ya aika mata, ga kuma mai dukiya ne da gaske, cewar ita kuma mai tsoron Allah ce.
Ya aika mata cewar ga abin da yake so tare da ita, ta ce ta yadda abin nan da yake so, amma ita abin da zai bata duk kuɗin sa ma bata so. Ta ce kawai ka je ka bi mijina sallah kwana 40. In ka je kuka yi sallah kwana 40 ka zo, ba ma wai zancen ma maka da kaina gare ka ba, zan ma kashe aure nan aure ka. Ya je yana bin mijinta sallah, aka yi kwana 40 ya wuce, aka yi wata 40 ta shiru, ta aika mar ya magana ne, ce a'udhu billahi, ni ba na son wannan magana ba, ki bar mu da wannan magana, saboda Allah ya shirye shi saboda sallan nan da yake yi. Eh, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisi yana cewa sallan mutum fa ba za ta hana shi alfasha da munkari ba sai ta zama sallah. Eh, sai ya zama na an yi ta da khushu'i, da farko an yi ta a lokacin, an yi ta a khushu'i, an yi ta kuma yadda Allah ya ce ayi. Duk da dai za mu shiga, malam zai ga mana a gaba akwai babuga da zai kuma na rabe-raben sallah. Kaga a cikin wannan lokutan sallah ya faɗa kawai da sunanta. Zamu shiga yadda ake yin sallolin gaba ɗaya, za a shiga sallar matafi ma da komai da za mu shiga a ciki insha Allah, wallahu ta'ala alam. Zamu ci gaba da karatun ne. Malam ya ce babun fil azani wal iqamati. Wannan malam yayi babun nan ne a cikin wazana da iqama. Wazana shine kiran sallah, ma'ana kiran sallah shine wazana da kuma iqama. Abinda ake cewa azan a kalmar larabci lugatan, a luga abin da ake cewa azan al-ilamu bi ayi shay'in, sanarwa da kowane abu shine azan. Amma a shari'a al-ilamu bi awqatis salati bi alfazin makhsusatu. Amma a shari'a aka ce azan wato sanarwa ne da lokacin sallah da wasu lafazai wanda suke keɓantattu wanda shari'a ta ce a yi da su, wanda duk za mu ji yanzu lafazan. Kuma wazana ɗin nan ma za mu ji a ciki ma malam yana gaya mana an samu saɓanin malamai. Wasu suna ganin wajibi ne a yi wazana, mutanen gari wallai wajibi ne su yi wazana, wajibi farilla ne, fardu aini. Wasu suna ganin a'a, wajibi ne a yi wazana, amma wajibcin ta irin na sunna mu'akkada, ta har cewa wato cewar ya zama shi'arin garin mutane, ya zama lallai akwai kiran sallah a cikin garin, saboda sallan nan kiran sallah shi zai bambance tsakanin garin musulmi da ba garin musulmi ba. Wanda suka ce wajibi ne suka ce ai yana daga inda za a san hujjar cewar kiran sallah wajibi ne, wanda wajibi na kamar fardu aini ne, na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk garin da ya tafi yaki baya shiga wa garin da yaki haka sakit kawai, sai an zauna har an yi sallah asuba gari ya waye ba a ji kiran sallah ba, sai a faɗa garin da yaki. Amma matuƙar aka ji kiran sallah to garin musulmai ne, ba za a fara su da yaƙi ba, illa iyaka kafiran da suke ciki wanda kuma ba sa so musulunci ya zauna sun tada ƙayar baya na cewa sai sun tafi musulunci, sai a je a yaƙe su. Yau to wanda ko suke ganin a sunna ce mu'akkada, suka ce saboda sunna ce, farilla ce, ba wajibi ne kiran sallah, amma wajibi kamar kifa'i, kamar ka ce fardu kifaya ba fardu aini ba, wanda idan duk musulmi da duk al'umma za a taru gaba ɗaya ba a kiran sallah ba, to duk musulmi sun yi laifi. Amma da wasu shashin musulmi za su kiran sallah, to wayancan shashin da ba su yi ba, wayannan sun ɗauke wayancan. Eh, kuma sallah malamai suna faɗan cewar ita wazana a hakamun shar'in nan guda biyar ya shiga cikin wazana. Ma'ana hakamun shar'i shine wajibi da mandubi da makaruhi da haramun da ja'izi. Wayannan duk sun shiga cikin kiran sallah. Akwai kiran sallah na wajibi, akwai kiran sallah na mandubi, akwai kiran sallah na makaruhi, akwai kiran sallah haramun, akwai kiran sallah ja'izi. Wanne ne kiran sallah wajibi? Suka ce garin musulmai jama'a tana garin kuma da masallaci, ko da ba jami'i ba ne, masallaci ana yin sallah biyar, to wannan kiran sallah wajibi ne a wurin. Wannan kiran sallah na wajibi kenan. Kiran sallah na mandubi suka ce kamar mutane suna halin tafiya a cikin jeji, jama'a wasu suka bata, ana neman jama'a dan a sami inda suke, ai wazana dan a ji inda ake, to wannan kiran sallah ne mandubi. Eh, wannan mandubi ne, ana so a yi irin kiran sallah. Kiran sallah da ya zama na makaruhi, kiran sallar da za a yi jama'a ne suna zaune a wani waje, wajen ba masallaci ba ne, kamar yanzu yadda muna cikin irin wannan a irin rayuwarmu, kamar wajen majalisa misali, ko wani waje da ake wani karatu, ko da karatu ake a wurin, kamar a sa waje malalan siminti, a sa fitilu ana karatu. Kaga ba kamar yanzu mu nan ɗin nan, ai ba masallaci ba ne. To a nan wajen ana zaune, ana muna yin kamar karatun da namu, lokacin sallah izo za mu sallah, to ai kiran sallah a nan wani waje ne da mutane suke zama, ko da ke mu nan ba za mu kira wannan wajen da irin nan ba, tunda nan wajen ba zama ake kullum ba, kaga a sati ne sau ɗaya ko sau biyu yau da gobe, ba irin nan ba, wajen da mutane kullum suke zama suke hira, amma kuma za su yi sallah, ba kiran wata jama'a suke su zo su haɗu su yi sallah ba, su daman iyakar su ne za su yi sallah su. To wannan su ce za su dinga kiran sallah makaruhi ne, wannan an ƙi ba a so ba. Kiran sallah na haramun shine kiran sallah mace, mace haramun ne ta kiran sallah. Eh, haramun ne mace ta kiran sallah. Kiran sallah ja'izi kuma kiran sallan mutum shi kadai, ko da a jeji ne, ja'izi ne wannan mutum ya kiran sallah. Bari ma wasu malamai suna ganin ba ma ja'izi ba ne, a sunna ne.
Domin hadisi ya inganta, Abu Sa'id al-Khudri ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kunta fi badiyatika aw fi dabbatika fa azzin bis salati walau fa azzin bis salati fa inna ma fa inna fa inna fa inna man fa inna, afwan, hadisin na manta shi, kan karanta ba daidai ba, amma madmunin abin da hadisin manzo Allah yake faɗa, Abu Sa'id al-Khudri ke cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kana cikin jeji ko kana cikin dabbobinka, in sallah ta zo kai kiran sallah, domin duk wanda ya ji kiran sallanka, mutum ne mai rai ko kuma jamidi ne kamar bishiya da waye, to zai maka shaida ranar alkiyama. Eh, kuma shaidar nan da zai maka ranar alkiyama ta iya yiwa da irin shaidar wannan zaka samu ka sha. To shi sa shi wazara duk aka kama shaidar sun shiga. Kuma sannan kiran sallah yana da kyau, kamar da malamai suke faɗa, lalle wanda zai kiran sallah ya zamana ya iya kiran sallah. A zaɓi wanda ya iya kiran sallah a sa shi kuma ya iya kiran sallah. Malamai suna cewa kiran sallah ba zai zama ya inganta ba a wajen mutum sai ya cika sharuɗai guda huɗu: ya zama mutum ne mai hankali, baligi ne kuma balagagge, sannan kuma bayan baligi ne mai hankali, baligi, namiji kuma ba mace ba. Eh, namiji ba mace ba, namiji kuma ba mace ba. Kar ya zama mace ba za ta kiran sallah ba, kamar yadda na faɗa, namiji ne zai kiran sallah. Aƙili, baligi, namiji ba mace ba, mumayyizi, wanda yake yana tamyizin kowane abu, ya iya kuma kiran sallah. To wannan sharuɗan suka faru akan mutum, to sai kiran sallah. Suka ce abin da yasa, saboda idan mutum bai je an laƙana mai kiran sallah ba, yana yin kiran sallah, yana da haɗari sosai, wanda da yawa yanzu zaka dinga jin masu kiran sallah, abin takeici, suna faɗa irin wannan haɗarin, cewar mutum suka ce zai iya hawa mambarin kiran sallah, amma kafin ya sako ya zama kafiri, saboda kiran sallan ba daidai ba. Akwai inda ake yin ba daidai ba, duk za mu ji yanzu muka zo karantawa, in wajen yanzu zan faɗa. Wani mutum garin zai kiran sallah sai ya faɗi wata kalmar da ya fita daga addini bai sani ba. To shi sa sai ake son mutum kuma a ce mutum sai ya je an laƙana masa. Haka kiran sallah ya zo. Asalin kiran sallah yadda ya zo addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da sahabbai sun zauna suna tattaunawa akan cewar to ga sallah Allah ya farlanta, ya zami a dinga sanar da kiran sallah, a dinga sanar da cewa in sallah ta yi? Wasu sahabbai sai suka ba da shawara cewar to ya manzo Allah, ya Rasulullahi, mu dinga hura wuta da daddare, in dare ne, magariba da isha da asuba, a ga hasken wuta a san lokacin sallah ya. Manzo Allah ya ce a ai wuta galibi majusa ne suke harka da wuta, ni ko addini na ba addinin majusanci ba ne. Wasu kuma suka ce a to shikenan ya Rasulullahi, mu riki ƙaho a dinga busawa, an kiran sallah ya busa. Manzo Allah ya ce a addini na ba irin addinin nasara ba ne, Yahudi da nasara ba ne, su ne suke yawan amfani da ƙaho. Sai ya ce to a je dai kowa ya tunani mu ga bai za a dinga yi idan lokacin sallah ya. Mun yi wannan karatun a Bulugul Maram, an daɗe mun yi wannan hadisin. Suka je suka rabu a nan, akwai wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbi, sai ya mafarki, sai ya ga wani mutum da kyakkyawar kama da korayen kaya a jikinsa, yana riƙe da ƙaho. Sai ce da Allah ba ni wannan, siyan min da wannan ƙahon ba. Sai ce me za ka yi da shi? Sai ce ina so in riƙe shi ne mu dinga amfani da shi in lokacin sallah ya mu busa dan mutane su ji su zo a yi sallah. Sai ce a addinin musulunci ba addinin Yahudu da Nasara ba ne, bari in gaya maka abin da ya fi wannan alkhairi mana, in lokacin sallah ya yi ga yadda za ku yi. Sai ya karanta masa iqama. Har ya tafi, da suka gama kuma sai ya dawo, sai ce to in kuma sallar ta zo, wannan an sanar da lokacin sallah ne, idan sallar ta zo kuma an zo an haɗu da sallar, ga kuma yadda za ku iqama, sai a zo a kiran sallah. Da ya tashi da safe zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kaji kaji abin da na gani. Manzo Allah ya ce wannan ru'ya ce ta gaskiya, Allah ne ya turo mala'ika ya nuna maka yadda za mu dinga yin kiran sallah. Manzo Allah ya karɓa ya amfani da shi. Bayan ya gama gaya manzo Allah, sai ga sahabbai wasu da yawa ma, ashe wasu da yawa ma sun ga irin mafarkin da ya gani. Sai manzo Allah ya ce to kaga kai baka da sauti, shi ko kiran sallah ana son mai sauti ya dinga kiran sallah. Sai ya ce Bilalu, kira Bilalu. Bilalu ya zo ya dinga kiran sallah. Bilalu yana da sauti, kuma akwai hikimar da manzo Allah ya ce a kira Bilalu ya dinga kiran sallah. Sai ya ce to laƙana masa yadda aka laƙana ma a mafarki. Ya karanta masa yadda ake kiran sallah, ya ji. Bilal ya zo yana yin kiran sallah. To yasa kiran sallah sai an laƙana mutum dan ya san yadda ake kiran sallah. Amma nan dai gashi ya gaya mana da kuma iqama, duk za mu ji matsayin su. Yace wal azanu wajibun, ya ce wazana wajibi ne fil masajid, a masallacai, wal jama'atir ratibati, da jama'a ratiba, shine irin wanda na faɗa, waje ana yin sallah ratibai guda biyar za a dinga iya kiran sallah. Masallaci ko ba jami'i ba ne, kawai indai ana yin sallah biyar a ciki, to za a yi kiran sallah a ciki. Yace fa Ammar rajulu, ya ce amman mutum fi khasati nafsihi, a cikin hasiyar kansa shi kadai, fa in azzana, idan yayi wazana, fa hasanu, wannan yana da kyau, wala budda lahu min al iqamati, amma fa iqama ita wajibi ce. Wa amma mar'atu, malam ya ce amma mace, fa in aqamat, idan tayi iqama, dama ita mace ba wazana akan ta.
Mata ko sun haɗu za su yi sallah ba wazana. Za mu ji ma meye hukuncin wannan ma matan ma su kansu ma su yi jam'in ma tukun namiji. Amma maza mata za su yi sallah ba zancen ma su yi wazana. Yace amma mar'ata, amma mace, fa in aqamat, idan ta yi iqama, fa hasanu, ta kyauta. Kaga ashe ita iqama ba wajibi ne akan ta ba. Shi iqama wajibi ne akan duk wani namiji zai sallah ya ce iqama. Bari ma wasu malamai suna ganin idan mutum ya zo zai sallah ya bar iqama da gangan, bai ba, ba manta yi ba, ba shi da sallah. Eh, ba shi da sallah. Yace amma mace idan ta yi iqama to ta kyauta. Wa illa, in ko bata yi ba, fala kharaja, ba wani laifi akan ta. Wala yu'adhanu li salatin qabla waqtiha. Mala ya ce ba a yin kira ga wata sallah qabla waqtiha, tun kafin lokacin kiran sallah, illa subha, tun kafin lokacin sallah yayi, sai asuba. Asuba ce kawai shari'a ta yadda a yi mata kiran sallah kafin lokacin ta. Fala ba asa, ita asuba babu laifi an yu'azzana laha, a yi mata kiran sallah fi sudusul akhiri min al-layl, a cikin kashi ɗaya daga cikin shida, daga kashi shida na dare na ƙarshe. Ka raba dare kashi shida, to kashin shidan na can ƙarshen kafin alfijir ya keto, za a iya yin kiran sallah asuba kafin alfijir ya keto da daren nan. Wal azanu, mala ya ce wazana yadda ake yin kiran sallah, to gashi yadda ake kiran sallah shine ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace to in haka, summa yurji'u bi arfa'a min sautika, summa turji'u ko, sannan sai kuma ka koma bi arfa'a, daga mafi dagawa, min sautika, daga muryarka. Ma'ana mutum ya zo zai kiran sallah, ya zo ya fara cewa Allahu akbar, Allahu akbar, to sai ya kasa da murya sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To sai kuma ya daga muryarsa, sai ya dawo kuma fa yukarriru, sai ya maimaita at-tashahhud, wannan tashahhudin, fa yaqulu, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala fala, hayya ala fala. Fa in kunta fi nida'i subhi, malai ce to idan ka zama kana cikin kiran sallah asuba, wannan alfazin wazara duk mun san fassara sa, ba sai mun koma fassarawa, wannan abu ne duk mai sauƙi, kowa ya san fassara sa. Illa iyaka akwai wajaje da ake yin haɗau, kamar da in na zo iqama insha Allah zan fara. Sai ce to idan ya zama a cikin kiran sallah asuba kai wannan wazanar, zitta, a nan wajen da kace hayya alal fala, hayya alal fala, sai ka ƙara hahuna a nan kace as-salatu khairun minan naumi, as-salatu khairun minan naumi, sai ka faɗa sau biyu. In kai mai kiran sallah fa malai yake gayawa, wanda zai kiran sallah, sai ka maimaita as-salatu khairun minan naumi. Shi kuma wannan asalin wannan as-salatu khairun minan naumi nan da babu shi a farkon musulunci, babu shi. Wata ran Bilalu ya zo ya kiran sallah na asuba, ya kiran sallah ya gama, ya daɗe, ya yi irin jinkirin da yake yi, manzala bai fito ba sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zo zai sanar da annabi cewa an fa yi kiran sallah tun ɗazu. Sai aka ce da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance. To da aka ce yana kwance, Bilalu sai ya ɗaga muryarsa a daidai taga manzo Allah, sai ya ce as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi. Ya faɗa haka sallallahu alaihi wasallam. Manzo Bilalu ya faɗo haka ga manzo Allah, manzo Allah da ya fito sai ya ce to ka sanya shi a kiran sallah asuba ka ji manzo Allah. Yace to in ka zo, duk sanda ka zo ka ce hayya alal salah, hayya alal fala, hayya alal fala, to ka sa as-salatu khairun minan nawm. Sallah ta fi alkhairi daga bacci ga mai baccin. Manzo Allah ba bacci yake ba sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah baya bacci. Ya faɗa ya ce tanamu aina wala yanamu qalbi. Idanuna ne yake rufe amma zuciyata ba ta bacci. Manzo Allah baya bacci sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma abin da Bilal yayi, sahabban manzo Allah ne, irin abin da Annabi ya koya musu ne. Saboda ya bin Allah da muhimmancin sallah, yayi abin da kuma in bai yi hakan ba, ba za a samu tashri'i ba. Eh, ba za a samu tashri'i ba. Ba za a samu kawai wani ya tunanin wani abu ko kamar ya muna ladabi, a ba za a samu tashri'i ba sai yayi hakan. Shi yasa sahabin ya haka. Amma da wani ne wanda ya fi shi kusanci da sanin manzo Allah, shi ba zai haka ba. Yanzu kaga sai na Abubakar ba zai haka ba, sai na Umar ba zai haka ba. Shi matsayin sa ne ya haka kuma aka shar'anta. Yawwa, to shine manzo Allah ya ce ka sanya wannan a kiran sallanka. Shine malam ya ga mana ran ce in sallah asuba ce sai ka ƙara. La taqul zalika fi ghairi nida'i subhi. Malam ya ce ba za fa a faɗo da salatu khairu minan nawm ba idan ba a kiran sallah asuba ba. Sannan kuma sai ka ci gaban ka ce as-salatu khairu minan nawm, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah marratan wahidatan. La ilaha illallah marra ɗaya ake faɗa a nan ƙarshe. Wal iqamatu, malam ya ce ita kuma iqama witrun, witri ce. Ma'ana mun ji kiran sallah duk shafa'i ne, ma'ana abu bi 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 ne.
Kaga Allahu akbar, Allahu ashhadu an la ilaha illallah biyu ne, ashhadu anna muhammadar rasulullah biyu ne, hayya ala salah biyu ne, hayya ala falah biyu ne, kad qamatu salama na asuba din biyu ne. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah ne kawai ɗaya. Amma ita iqama duk ɗaya ake yi. Gashi ma zai gaba ita kuma yadda ake iqama: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mu a nan mala ya ga ya nuna mana a nan, na jin a ciki za ku ga ya rubuta mu qad qamatis salati so ɗaya. Wannan shine mashhuri a mazhabar Imam Malik, amma mafi inganci qad qamatis salati biyu ne, domin hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai qad qamatis salat guda biyu, kamar yadda aka lakarawa shi Abdullahi bin Zaid bin Abd Rabbi, qad qamatis salat guda biyu ake, amma ita iqama ɗaya ɗaya ake. Kuma sannan za mu ji cewar a wazara ɗin nan can, a wazara inda aka ce hayya ala sala, ba za a fito da wannan wasalin na salati ba. A nan dole a yi waƙafi, hayya ala sala, hayya ala fala. Amma a nan iqama shi kuma wasali ya fito, hayya ala salati, hayya ala falahi, kad qamatu salatu wa kad qamatu salatu. Shi haka ake, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mun kuma za mu ji, mun ji, ina ji mun yi wannan karatun a Bulugul Maram, cewa in aka kiran sallah me ake faɗa bayan kiran sallah. Duk da a nan bai kawo ba, amma a taƙaice ina jin a can gaba yana kawo a shiga babi, ko kuma ban sani ba ko na manta ko baya kawowa. Amma dai ai mun san addu'an nan da manzo Allah ya ce wanda duk ya ji mai kiran sallah yana yi, ya faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Eh, ya faɗi irin abin da yake faɗa, ma'ana mai kiran sallah ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka faɗa. Haka har ƙarshe. Illa iyaka manzo Allah ya ce amma wajen hayya ala sala da hayya ala fala, in ya ce hayya ala sala, ka ce la haula wala quwwata illa billah, hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah, hayya ala fala ma la haula wala quwwata. Wasu rawayoyin sun zo da wata addu'a ba irin wannan ba. Kowane sahabi yayi abin da ya ji manzo Allah yayi. Yawa, manzo Allah yayi wani ana yayi, amma duk wanda mutum yayi duk abu ne mai yalwa, abu ne na mandubi mutum yayi. Illa iyaka an zo can ƙarshe an gama, manzo Allah ya ce in an kiran sallah an gama, mutum ya addu'a ya roƙa mun wasila. Yace wasila, sahabbai suka ce meye wasila ya Rasulullah? Yace wasila wata daraja ce wacce bata kamata da duk halitta ba sai mutum ɗaya. Yace mutum ɗayan nan kuma ina ƙaunar zamani ne. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Saboda tawaru'un sa ne ma ya ce yana ƙaunar ya zama shine, amma na manzo Allah ai shine afdalul khalqi gaba ɗaya. Shine Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'imati ati sayyidina Muhammad al-wasilata wal fadilata wa darajata rafi'a wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Da wasu ruwaya bata zo da wannan innaka la tukhlifu al-mi'ad din ba, wasu na ganin ƙari ne, wasu kawai a tsaya a can a roƙa masa wasila. Manzo Allah ya ce wanda duk aka yi kiran sallah ya roƙa mun wasilan nan, ya ce to ceto na ya wajaba gare shi. To kaga wannan ko ba komai wannan falala ta isa. Amma yadda na faɗa, kiran sallah yana da muhimmanci a addini sosai. Kiran sallah, kamar yadda na faɗa, gashi na ahkamu shar'in nan da sun shiga, iqama kuma ga matsayinta, malam ya gaya mana kowanne. Wallahu ta'ala alhamdulillah, amin amin. Na mu maimaita karatun. Malam ce babun fil azani wal iqamati, babi a cikin wazana da iqama. Wal azanu, ya ce azan wajibun, wajibi ne, fil masajid, a masallatai, wal jama'ati, da jama'u, ar-ratibati, wanda take ratiba. Fa amma rajulu fi khassati nafsihi, ya ce amma mutum a cikin hasiyar kansa, fa in azzara, idan ya wazana, fa hasanun, wannan yana da kyau. Wala budda lahu min al iqamati, ba makawa gare shi da iqama. Wancan hadisi na tana manzo Allah yake cewa idza kunta fi ganamika aw fi badiyatika fa azanta li salati farfa sautika bin nidai fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzini insun wala jinnu wala shay'un illa shahida lahu yawmul qiyamati. Haka manzo Allah yake faɗa a hadisin. To shi mutum din yayin kiran sallah, ko da azaji ne shi kadai zai iya kiran sallah. Manzo Allah gashi ya faɗa, ba wanda zai ji kiran sallar sa, mutum ne ko aljan ko dabba ko wani abu ko itace, sai ya yi masa shi da ranar alkiyama. Wala budda lahu min al-iqamati. Malai ya ce amma mutum ba makawa fa yayi iqama. Wa amma al-mar'atu, ya ce amma mace, fa in aqamat, idan ta yi iqama, fa hasanun, wannan yana da kyau. Wa illa, in ko ma bata iqama ba, kawai ta zo ta sallah, fa la kharaja, ba laifi akan ta. Wala yu'adhdhinu li salatin qabla waqtiha, ba a yin kiran sallah ga sallah kafin lokacinta, illa subha, sai dai asuba. Fala ba'asa an yu'adhdhina laha, babu laifi ayi wazara ga sallah asuba, fi sulusul akhir min al-layl, rabin a cikin kashi ɗaya daga cikin kashi shida na ƙarshe na dare. Wal azanu, shi kuma wazana yadda take: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, summa turajju, sannan Turajihu, ka koma, bi Arfa min sautika, daga mafi daga daga sautinka na farko, min bi Arfa min sautika awwala maratin, daga mafi daga daga muryarka ta farko da kai ɗin nan. Fatukarriru, ka maimaita at-tashahhud, ka ce, fatakul, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Fa in kunta fi nida'i subhi, ya ce idan ka zama kana cikin kiran sallah asuba, zitta ha huna, a nan sai ka ƙara as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi. La taqul zalika, ya ce ba za ka fara wannan ba fi gairin nida'i subhi, idan banda a kiran sallah asuba. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, marratan wahidatan, marra ɗaya. Wal iqamatu, iqama kuma witrun, ita witri ce. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ita iqama marra ɗaya ce. Kuma akwai wani abu da mutane suke gafala daga barin sa, malamai suna faɗan cewa duk inda aka yi kiran sallah aka je ƙarshe aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, to ba a cewa Muhammadu rasulullah. Sai da ce wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji kunya ga Ubangiji na, duk inda aka ambaci Allah sai an ambata. Sai ce to na ji kunya, na kankan da kai a kiran sallah ƙarshe an ce la ilaha illallah a ambaci Ubangiji a banna na. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan sai da ce wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka a iqama a ƙarshe. Yawo shi ma an je iqama an ce hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamat salatu, qamat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, ba a cewa Muhammadu rasulullah, sai da ce wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu. Waje uku ne kawai suka ce inda duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci manzo Allah, mun da waje uku, banda ƙarshen wazana, banda ƙarshen iqama, banda inda mutum ya tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala ilaha illallah, ba zai ce Muhammadu rasulullah ba, sai dai ce wallahu akbar, wallahu a'lam. Alhamdulillah. Na'am.
Kai bayanin cewa ita ake kirawowa kafin lokaci.
Na'am.